San akan ₦100 ko 200, dan irin kuɗin nan da ake rarraba ma malamai, wani a nan zai kulla adawa da gaba da kai har mutuwa, har mutuwa. Wani makwabcin mu yake ba mu labari nan gari, ai wata waƙiya ta faru, wani yana rabon goro cikin zauri, sai tsallake wani dattijan malami. Kai wani ka tsallake malam wani cikin alhaji ƙyale shi da niyya yayi abin da niyya.
Allahu Akbar.
Zama ga kuma da goro ne fa ƙwaya guda. Aka lallace shi, ce a'a, na san dama da niyya yi ai malam nan ko sai hau kuma shikenan an kulla wata gaban kuma. To Allah ku ji ba gari goro ko 200 ko 500, shin wai akwai kuɗi? Duk kuɗin da za a baka ai ka taɓa riƙe fiye da su. To da ana arziki da kai arziki. Don haka jama'a, mu bar tsananta ma rayuwarmu. Abinda Allah ya hukunta naka ne, ba wanda zai iya ƙwace maka shi. Da haka Ubangiji yake gaya wa Annabi Musa, wa aqimis salata li zikri, ka tsaye da sallah saboda ambaton Allah. Sai Allah ya ce inna sa'ata.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Barakallahu fi. A karatunmu na jiya, in ba kuma ce mun ce za mu ci gaba da kisan Annabi Musa alaihi salam. To kisan ba wai mun mance da ita ba ne ko an tsallaka, tana nan tafi. Akwai gaban da muke so mu kai, sai mu tattara bayanin gaba ɗaya sai a yi shi. Yawa, Allah yake gaya wa Annabi Musa, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha. Haƙiƙa sa'a ita ce alkiyama. Atiyatun ana nufin hasilatun wala budda. Sumiyat sa'a li annaha tati fi sa'ati. An kira ta da sa'a. Sa'a kala kala ne, akwai as-sa'atu sughra, akwai as-sa'a kubra. To sai Allah ya ce inna sa'ata atiyatun, haƙiƙa alkiyama mai zuwa ne. Akadu ukhfiha, Allah ya ce kuma ta kusanto duk da na ɓoye ta anin nasu daga mutane. Wa yadhharu lahum qurbaha bi alamatiha, amma za mu bayyanar musu da kusancinta saboda wasu alamomi da za su zo. Litujza kullu nafsin bima tas'a, za mu saka ma kowace rai da abin da ta aikata, min khairin aw shar, daga alkhairi ne ko na sharri. To a nan a zamanin Annabi Musa Allah ya ce alkiyama ta zo kusa. Haka zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake cewa iqtaraba.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Barakallahu. Allah yake gaya mana iqtarabati sa'a, haƙiƙa alkiyama ta zo gab da gab. Limaza ta ce wan shaqqal qamar, ga wata ya tsage. Tsagewan wata ɗaya ne daga cikin manyan alamomi na alkiyama. Alamomin nan na alkiyama jama'a guda 70 ne, guda 70, amma 63 sun gabata. Saura nawa? Eh, saura bakwai. To waɗannan bakwai yanzu su muke jira na alamomin tashin alkiyama. Waɗannan bakwai da muke jira, to su ne za su shigo. Ga sunan malamai suka ce mana su ne mada'iyun nuɗuƙun. Waɗannan yanzu suka rage. Aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Karewan kibaru sahaba alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Sa'annan abin yana ta kan tafiya, yana ta zuwa, yana ta tafiya, yana ta zuwa, yana ta tafiya, yana ta zuwa, yana ta tafiya. To a yanzu abin da ya rage a yi alkiyama abubuwa guda bakwai su kaɗai muke jira. Na farko muna jiran Mahadi, muna jiran Dujjal, muna jiran zuwan Annabi Isa, muna jiran Ya'ajuju wa Ma'ajuju, muna jiran naqata salih, muna jiran tulu'i shamsi min magharibiha, fitowar rana ta yamma. Sannan muna jiran qahadu, fari da za a yi.
To a waɗannan alamomi guda bakwai, wanda za a fara yi shine fari. Ga shi zo a ƙarshe, amma kuma shi za a fara yi. Za a yi fari na rashin ruwa tsawon shekara 3 babu ruwan sama. To kaga tashin hankalin ba kankani ba. Yanzu muka kalli irin ƙasar Kenya. Kenya ɗan shekarun da aka yi ba a musu ruwa ba. A yanzu giwa da ta mutu a cikin ƙasan, giwa ta haura ƙwara 270. Kasa suna da giwaye sama da ƙwara 7,000 a ƙasar Kenya. To amma giwa yanzu faɗuwa suke ta suna ta mutuwa saboda farin da aka jarabe su da shi. To wannan farin da za a yi shekara 3 babu ruwan sama. Idan aka yi fari na shekara 3, to kaga yunwa zai dawo cikin al'umma ke. Al'umma za su shiga cikin tsanani matsananci. To ana cikin wannan tsananin kawai sai a ga Mahdi ya bayyana. Shi Mahdi shi kuma a Makka yake. Babansa babban malami ne mashahuri, kuma yana karantarwa a zauren gidansa. To shi wannan uban yana karantarwa kuma yana wa'azi. Yana yin wafati sai ɗansa Mahdi sai ya ɗora daga inda uban ya tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mun alƙawari ko da saura awa ɗaya a tashi alƙiyama, Allah ya mun alƙawari ba za a tada alƙiyama ba sai ya tada ɗaya daga cikin jikokina, sunansa sunana, sunan babansa sunan babana, sunan mahaifiyar shi sunan mahaifiyata. Zai cika duniya da adalci kamar da ta cika da zalunci. Shine wa? Shine Imamul Mahdi. Jikan manzon Allah ne aban wa umma. To shi wannan Imamul Mahdi a Makka yake. Sai wani ya zo ya ce maka shine Mahdi a garin, sai ka ce to ba kai ba ne. Dalili, shi wancan a Makka za a yi shi. Ka san Makka ko ba a musu wargi. Ba ka zuwa ka ce kai ne mujaddadi yanzu, ba ka zuwa ka ce kai ne kaza, a'a, su da gaske suke al'amuransu. An yi ma Shehu Usmanu bin Fodiyo da'awan Mahadi, aka ce ma dan Fodiyo, ai kai ma kai ne fa Mahadi. To shi dan Fodiyo ba wannan kwashe-kwashe yake buƙata ba. Nan take sai ya yi littafi akan ƙaryata wannan magana, ce ƙarya ne, ba ni ne Mahadi ba. An yi Mahadi fa da yawa jama'a, amma wancan Mahadin da aka faɗa shi kan bai zo ba. Domin me? Shi wancan Mahadin zai zo ne a ƙarshen tashin alkiyama. Da aka ji malamu suna cewa yanzilu Isa ya qatulu dajjala sai narun tasuqun nasu ardul hashari wa fitnatul mahaya wa dhammil qabr. Idan Mahdi ya bayyana, zai ci gaba da wa'azi da kuma kira, kuma zai yi jihadi, zai kafa daular musulunci. Shi ma ɗaya ne cikin mujaddadai na addinin musulunci. Da aka ji Shehu Usman bin Fodio ya shahara da faɗin wannan, yana awwaluhum Umar bin Abdul Azizi wa akhiruhum imamun al-Muntazir. Su mujaddadai suna da yawa, wani yayi yaƙi, wani bai yaƙi ba, wani jihadi ne wajen karantar da jama'a ne, wani wato tajdidin sa kai, wani kuma wajen rubuce-rubuce, wani kuma wajen yaƙe-yaƙe, wani kuma kowa da abin da Allah ya hore masa. To Imamul Mahdi in ya zo, shi kuma jihadi zai yi. Yana cikin jihadi kawai sai Dujjal ya bayyana. Dujjal idan ya bayyana zai isko al'ummar annabi cikin tsanani, ba kuɗi gaba ɗaya. Duk wanda ya bi Dujjal ya zama miloniya. Gidanka nama sai an fitar da shi ta makwarara, amma kuma iyakan abin a duniya. Shi Dujjal ɗin nan ba wata dabba ba ne ko halitta, ɗan adam zai bayyana a saman jakinsa da rawaninsa, yana tafiya yana wa'azi. Zai haɗu da mutane su ce musu, kai waye ne? Ya ce ni ne Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ara masa istidraji. Kai ne Allah? Ce ni ne Allah. Ai Allah ba ido ɗaya yake da shi ba. In ka isa ka cika idonka guda, domin shi Dujjal ido guda yake da shi. To sai ya kakkashe waɗannan mutane sai ya wuce. Farkon wanda zai fara aron gama da shi shine Buliya ɗan Malkanu, almukanna bi Hadir alaihi salam. Ana nufin Annabi Hadir. Annabi Hadir, malamai sun tattauna akan matsalarsa, shin annabi ne ko waliyi ne ko malami ne kawai mai wa'azi? An gani? Da haka sun ce Luqmanu waskandari laysa al-anbiya fi arjahil aqwali lakin awliya wal khulfu fi hidri shahirun munjalin.
Amursalun amla wa qila bal wali. To shi wannan Imamu Annabi Hadir shi yana raye. Kun san akwai annabawa guda huɗu har yanzu suna raye a duniya. Biyu suna sama, biyu kuma suna ƙasa. Biyu na ƙasa shine akwai Annabi Hadir, akwai Annabi Ilyas. Su suna nan cikin ƙasa, ana rayuwa tare da su. Waɗanda suke sama rayayyu akwai Annabi Isa, akwai Annabi Idris. To shi Annabi Hadir zai yi aron gama da Dujjal. Dujjal zai kama shi ya tsaga shi biyu da zarto, tunda ya ƙi yin imani da shi. Sai ya ajiye guda cin, ajiye guda nan. Sai ce to jama'a kun gani, duk wanda bai yi imani da mu ba, sakamakonsa shine abin da muka yi ma wannan biliya dan malka. Sai Dujjal ya ce a ɗauko shi a haɗa shi. Ana haɗa shi kuma sai ya miƙe da izinin Allah. Ya ce ka yadda mu Allah ne? Ya ce ƙarya kake, wallahi kai ba Allah ba.
Allahu Akbar.
To za a yi ɗauki ba daɗi ƙwarai. To wannan rundunar ta Imamu Mahadi za ta yi ƙarfi, kuma ta Dujjal za ta yi ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Dujjal ya bayyana a yau, Allah zai ƙara ma yinin yau sai ta fi kwana 40 tsawo. Sannan washe gari a rage, washe gari a rage, washe gari a rage, har tun da shi Dujjal babu wani baiti sha'arin wa madarin sai ya shiga cikinsa. Wuri biyu kawai abba ta ba, da Madina da Makka. To ko Madina, Dujjal sai ya bi bakin garin Madina sai ya tsaya. Sai Madina ta girgiza, duk ya nasa ya nasa, sai a tattara su, sai a wurgoma Dujjal, sai ya wuce da su. Fitinan Dujjal ba kankanuwan fitina bai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana daga Annabi Adamu har a busa ƙaho ba a taɓa fitina irin ta Dujjal ba. Musiban ba kankanuwa ba ce. Don haka dai zai isko mutane, kai kai ne Allah, ni ne Allah. To babanmu ya mutu shekara kaza, kana iya taro? Ya ce guda mun kabarinsa. Da an je kuma sai ya tayar da shi da izinin Allah. Sai Dujjal ya ce masa ka san ni? Ya ce masa na san ka. To waye ni? Ya ce kai ne Allah. An ce ko ya mutu musulmi ne, da yayi wannan kalma yanzu ya kafirta. Kita zaka ji malamanmu suna cewa Allah ka sa mu cika da imani, ka tashe mu da imani. Kana iya cikawa da imani, musibar da ta bi kanka kuma ka kafirta. Wallahi dan adam akwai aiki a gabansa ƙwarai da gaske. Mun miƙe ƙafafuwa, mun ɗauki al'amura kamar ba komai ba ne, ko matsala ce babba. Allah ya mana kariya. To Imamu Mahdi zai yaƙi da Dujjal, ƙura za ta kai bango. Ana nan kawai da asuba sai ga Annabi Isa ya sauko. Zai zo masallacin Makka ya isko an yi waton an kira sallah amma ba a tada sallan asuba ba. Sai ya shigo. Manzon Allah har da kayan da yake sa sai da ya sifanta mana. Da ya zo sai a mimmike, sai ce Imamu Mahdi sai ce ba mu sallah ya kai annabin Allah, domin kai annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma ulul azmi ne min rusul. Sai ce a'a Mahdi, kai zaka ba mu sallah dan kai jikan Annabi Muhammadu A taƙaice da Imamu Mahdi shi zai ba da sallah.
sallallahu alaihi wasallam.
Da an yi sallah an sallame aka gama azkar, sai a fito kuma sai a tunkari sansanin Dujjal. Malamai suka ce in Annabi Isa ya kalli Dujjal zai faɗo daga kan dokinsa ya mutu. Wakili aka ce a takobi zai riƙe ya sare shi sara ɗaya, sai Dujjal ya faɗi ya mutu. To da Dujjal ya mutu jama'a, an kada gungumen kafirci na duniya. Daga nan ko musulmi za su ci gaba da ratattakan kafirai. Dama an ce in Dujjal ya bayyana mafi yawan wanda za su bi shi Yahudawa ne. Manzon Allah ya ce to sai an kai ga dutse sai ya magana ya ce ya kai masoyin Allah, ga makiyin Allah a bayana, ka zo ka kashe shi.
Allahu Akbar.
Alkiyama ba za ta tsaye ba sai wannan abin ya tabbata. Icce zai kira ka, iccen duniya gaba ɗaya ba wanda ba zai tona ma kafiri asiri ba sai icce guda, shine iccen garkadi. Yanzu in ka je Isra'ila kowane gida akwai iccen garkadi, saboda an ce zai rufa musu asiri. Da haka suka yi ta cuka shi, kasan Yahudawa suna karatu. To wannan magana tabbatatta ce, Annabi Isa zai zo zai kashe Dujjal. Bayan an kashe Dujjal, abubuwan da za su biyo baya za su biyo baya insha Allah ta'ala. Zuwa Allah kai mu gobe za mu samu lokaci sai mu karkare wannan gaba. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya bata da maluma baki ɗaya. Kuma Allah ya ba Allah ya aiko da sadakar 200 yana neman addu'a Allah ya bashi lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200 yana neman addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi jari. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200.
Zalika akwai wata boyar Allah da ta aiko ta ce, malam, barka da shan ruwa. Tana neman malam mata addu'a Allah ya bata miji na gari. Allah ya karɓa mata. Amma yan makaranta bai kamata tambaya ta kawo ta ba. Kwamiti.
Ya shi ne daga shi ne karanta tambayar ma bai cika ba sai a fara da shi. Na to waɗannan bayan Allah da suke neman addu'o'in mu, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya biya musu bukatunsu. Akwai malamin mu Malam Aminu Balarabe, shugaban Islahuddin. Lalle tabbas yana gida bai da lafiya, muna roƙon Allah ya ba Malam Aminu lafiya. Allah ya ɗauke masa dukkan damuwan da yake ciki. Marasa lafiyar mu na birane da na ƙauyuka, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya baki ɗaya. Na'am, ita kuma mai roƙo Allah ya bata miji, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya bata na ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi cewa idan mutum ya zo neman aure, ku lura da abu guda biyu: addininsa da kuma ɗabi'ansa. An fahimci wannan? Ku kalli hadisin yadda muke karanta shi ba haka yake ba. Kawai dan kaga mutum ya tsare sallah a masallaci shikenan a dole a bashi. A'a, ku lura kuma ɗabi'ansa. Da yawa ba mu karanci ɗabi'un ɗan adam ba. In ka ji mutum ya yi wa'azi ko ya zo ya maka wata lacca ta minti da ka ce kai wallahi wannan mutumin ƙwarai ne. A'a, ba a gane mutumin ƙwarai sai ka yi mu'amala da shi. An gane? Sai ka yi mu'amala da shi. In baka yi mu'amala da mutum ko ka zauna ba, to ba za ka iya fahimtar na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba. Kamar kun yi bako cikin anguwan, a fara samun ido, shin mutumin nan na kirki ne ko ba na kirki ba ne? Ku yi haƙuri. Gajan haƙuri shi yasa aka tambaye me aka shuka. In an yi kwana 3 tsiron zai fito, za a gane menene. Don haka duk wani mutum da ka sani, bi shi a hankali, sai Allah ya nuna maka waye shi, na ƙwarai ne ba na ƙwarai ba ne, sai Allah ya bayyana maka da shi. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala, yan matan da ba su yi aure ba Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Mazajen da suke so su yi aure Allah ya hore musu, wanda suke cikin takura Allah ya warware, albarkan wannan wata na Ramadan.
Assalamu alaikum, barka da shan ruwa. Malam, ina neman ƙarin bayani akan faɗar da ake cewa duk wanda ya ci abincin da ba nashi ba, Allah ba zai karɓi ibadar shi ba har abincin ya zama ba haya. Sai tambaya ta biyu, ya ce shi ne yana sallah, shi lokacin sallah bai yi ba, sai da ya yi a uku cikin ta huɗu sai lokacin sallah ya yi, ya hukuncin sallah sai
To tambaya ta farko game da abincin da ya ci. Tabbas malamai sun kawo hadisin wanda duk ya ci haram Allah ba zai karɓi addu'an shi ba. To amma wannan magana da malamai suka yi, tabbas ya kamata mu gano tahziri ne, ba wai cewa duk wanda ya ci abinci na haram Allah ba zai karɓi addu'an shi ba. An gane wannan? A'a, abin ana yin sa ne a babi na tahziri. Ma'ana tahziri shine kamar tsawatarwa. A kiyaye cin haram din. A kiyaye cin haram. Amma duk abincin da ka ci, to Ubangiji subhanahu wata'ala, duk abincin da ka ci Allah maɗaukin sarki zai karɓi addu'anka, kuma shi laifin haramcin shi ma kuma yana nan. To malamai sukan yi wannan dan a tsoratar da jama'a. An fahimta? Saboda kar mutum ya fada cikin haramiya dumu-dumu. Allah Ubangiji ya kare. Na'am, sai na biyu.
Ta biyu ta maganar sallah. Ya yi raka'a uku.
Sai kuma gashi yayi raka'a uku a sallah, sai gano lokacin sallah yayi. To kaga wannan mu ba mu ma gane wani irin ilimi ne yake da shi. Akar makalla, ana iya gane lokacin sallah ya bayan raka'a uku. Bayan raka'a uku sai a gano lokaci yayi. Kamin a ya kamata a gane.
Kira ya ji
Eh, watakila kiran sallan ya jiya. To ga masu fitar mana da lokutan sallah gaba ɗaya na jihar Zamfara. Allah ya ƙara ma alƙali lafiya. Wato shi malam game da sallah yana nan yana ba mu gudunmawa, yana nan yana rubutu. Ni kuma ni ina cikin wanda suka roƙe shi. Yana iya fitar mana da lokutan sallah daga yau zuwa shekara 100 nan gaba. Muna zaune da su ba mu san su ba. Muna roƙo Allah ya ƙara mishi lafiya. Kuma rubutu da yake mana akan ilimin falaki, rubutu yayi nisa. Muna roƙo Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara ma rayuwa albarka. Kuma wannan rubutu Allah ya nuna mana an kammala shi, domin al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. Allah Ubangiji ka samu dace. Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya kawo cikin Asharatu Sa'a cewa duk mutumin da ya zo sallah ya ce Allahu Akbar, kafin ya saukar da hannunsa sai lokacin ya shiga, ya ce to goma makabarta habbaɗi karama ya fi sauƙi. Domin wannan ittifaki ne wanda ya rama sallah bayan lokacin ta ya wuce ana kyautata zaton Allah ya karɓa. Amma ittifaƙin malamai ne wanda duk ya bauta ma Allah lokaci bai ba, Allah bai karɓi wannan. Wannan shine kaulan wahid.
Da haka sai mu yi takatsantsan wajen muzahama da lokaci. Lokaci sai a yi takatsantsan da shi, saboda lokaci abu ne mai muhimmanci. Allah Ubangiji ka ba mu ikon kiyaye.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ko ya halatta a yi jam'i suri a cikin gida, kuma wanda ya yi magariba a wani wuri ya isko ana yin jam'i suri, yana iya bin su?
Na'am. To, ko ana iya yin jam'i suri a cikin gida? Amsa shine ba a yi. Ba a jam'i suri cikin gida. Wuri uku bai halatta a yi jam'i suri a wurin ba, kamar ahalul zawaya da ahalul turbati da Ahlul Bait, waɗanda suke wurin da aka killace kamar kamfani kuna zaune, ko irin makarantu na boko na kwana, wanda in dare aka rufe wurin gaba ɗaya sai aka yi ruwan sama, to bai halatta su yi jam'i suri ba. Amma inda ake jam'i suri shine masallaci na anguwa wanda al'umma suke taruwa a zo a yi sallah. In an kammala sallah sai kowa ya koma gidansa. Wanda yake cikin gida bai da wannan buƙata, kuma kowa ya yi jam'i suri, Allah bai karɓi wannan aikin nashi. Da fata a kiyaye wannan. Sai abu na biyu, don muka ce ahalu zawaya, ahalu turba, kamar irin masu ginin zinari, su ma suna wuri da suka killace kansu, ba wanda zai fita ya tafi wani wuri. To waɗannan ba su da dama da za su yi jam'i suri. Sa'annan sai mutanen da suke cikin gida, kuna cikin gidanku zaune, duk 'yan gida ne, kuma ga ruwa an ku cike da su. A in kun yi magariba sai ku jira lokacin isha'i, saboda ko kun yi jam'in ba inda za ku. Wannan sassaucin ya zo ne kawai ga masallaci na anguwa. Da fata a kiyaye wannan. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mutumin da ya yi magariba a wani wuri sai ya zo anguwansu sai isko ana jam'i suri, wannan ya halatta ya bi su. Shari'a ba ta hana dan ka yi sallah a wani wuri ta magariba ka zo ka isko ana isha'i ka kibi ba, shari'a ba ta hana wannan. An fahimci wannan? Za ka ga mai Izziya da mai risala suna da ra'ayi banban akan jam'i suri. Shi mai Izziya a fahimtarsa, idan za a haɗa magariba da isha'i to sai a yi kira biyu kafin sallar magariba. A yi kiran sallah na farko, a yi na biyu duk lokaci guda. Don haka da an yi sallar magariba kawai sai a yi iƙamar sallar isha'i. Wannan shine fahimtar malam mai Izziya, Allah ya ƙara yadda da shi. Sa'an nan fahimtar mai risala shi kuma, idan aka yi kiran sallah ta magariba sai aka yi sallar magariba, domin ɗan jinkirtawa za a yi kaɗan, kamar kuna magariba ƙarfe 7 daidai, to in za a yi jam'i suri a bar magariban ta kai 7 da minti 5, sai a tashi a yi magariba. Ana sallame magariba sai shi ladani sai ya yi kiran sallah, amma ba a son muryarsa ta ɗaga, ta yi ƙasa-ƙasa daga iƙama. In ya tashi kawai da an sallame sallar magariba sai ya tashi sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Eh, ana iya cire lasfika dan ba eh.
Ana iya sallah speaker in za a yi jam'i suri?
Eh, ana iya sa lasfika in za a yi jam'i suri, ƙwarai da gaske. Wato kun san shi sallah, wanda duk ya fito daga gidansa ya zo masallaci sallah, ko ya zo ya tsaya can a waje ya bi sallah masallaci, to nan kaulan wahidan duka sun samu ladan jami'i. An gano wannan? An samu ladan jami'i. Ba wai sharaɗi ba ne sallah ba ta karɓa sai cikin masallaci, babu wannan. An gano wannan? Kana iya sallah a wajen masallaci, kana iya sallah a gaban masallaci, kana iya sallah a hagun, a dama na masallaci, wannan duka babu laifi a shari'a.
Allahu Akbar. Allah saka da
Kuma shi magana akan daidaita sahu da ake ce, ai in masallaci bai cika ba kai sallah a waje baka da sallah, to tambaye shi waye ce. Shi ne ai tambaya. A cikin mubdilatu salati an kawo wannan? Ba a kawo ba. Ko an yi sallah amma kuma sahun wancan ya tsaya can, wancan ya tsaya can, dole a haɗa sahu, a yi kaza, a yi kaza. Eh, ana so a haɗa sahu, amma ba dole ba ne, domin shi haɗa sahu a sallah ba sunnan manzon Allah ba. An gani? Shi sunna malamai sun rubuta. In ka ce abu kaza sunna ne, to ba da baki kawai za ka yi molanka ba, kawo mana waye ce sunna ne. Sallah tana da sunnoni, tana da farillu, tana da mustahabbai, kuma malamai sun gama rubutu sama da shekara 1000. Don haka duk abin da za ka faɗa to ana buƙatar ka kawo nassi da kuma hujja ka karɓa. Da fata an gane wannan. Wannan bayani da na yi bai ba da uzurin cewa mun ce kowa ya tsaya waje ya sallah, ba haka muke nufi ba. Amma lokacin da ka hango a raka'an ƙarshe liman ya sujada, kai kuma kana waje, to ka bi shi daga can dan ka samu wannan raka'a Ya zama kai ma ka samu ladan jami'i. Wannan shine bayanin da muke so a gani. Da fata an gane wannan. Dalilin haka, in ka karanta Mukhtasarul Halil, da ka ji ya ce ana son wa yajuzu akhadhu musamma, ya halatta a riƙe ladani mai jiyarwa a sallah, saboda shi ladani kana iya koyi da sautinsa ko da kana cikin gida, wani uzuri ya riƙe ka baka fito ba, to kana iya koyi da ladani, kuma har ga shari'a babu laifi wannan. An gane wannan? In mutum ya ce maka bai halatta a sa ladani a masallaci ba, fara tambayansa waye ce haka. Na biyu, masallacin Makka da na Madina duk akwai ladani a ciki. Su ma ba su gane ba ne? A'a, sun gane. Amma in muryar ladan, kamar da Shehu Dan Fodio ya kawo cikin Ihya Sunna, ya ce in muryar liman tana iya wadatarwa, to ba sai a riƙe ladani. Amma in muryar liman ba ta iya wadatarwa, ya ce lallai ya halatta a riƙe waton ladani wanda zai zinki ciyar da sauran mutane. Akwai wanda yana cikin gida bai da lafiya, in yayi koyi da sautin ladan, to ya samu ladan jam'i, ba sai lalle ya zo masallaci ba, kuma Allah ya karɓi sallarsa. Wannan shine hikiman a sassautawa al'umma. Wannan riƙe wutan da za mu yi ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Mu tsaya inda malamai suka tsaya. Tsanani ga addini ba aikinmu ba ne. Mu bi gwargwadon hali, mu roƙi Ubangiji ya ba mu ikhlasi, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.